Abubuwan da ke ɓata azumi ba tare da mutum ya sani ba. Shi sa idan mutum yana azumi sai ya kiyaye harshensa. Azumi yana ɓaci da irin maganganun da mutum zai yi, saboda haka sai a kiyaye. Ga abubuwan da suke ɓata azumi ta hanyar magana. Mutum azuminsa zai ɓaci ba tare da shi ya san azuminsa ya ɓaci ba. Daga cikinsu akwai zancen zur da shaidar zur. Mutum ya yi magana ta ƙarya, ya san ƙarya ce, don ya kare wani ko kuma ya ƙara ɗora ma wani laifi. Wannan shine hadithin da Abu Huraira ya fito da shi daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda Imam Bukhari ya fito da shi. Ya ce, man lam yada qawla zuri wal amala bihi, duk wanda bai bar zancen zur ba, bai daina aikin zur ba, falaisa lillahi azza wa jalla hajatun an yada ta'amahu wa sharabahu. Yace Allah subhanahu ta'ala baya bukatan ya bar ci da sha, yana iya ci gaba da ci da sha ɗinsa saboda azuminsa ya ɓaci. Saboda haka a dinga kiyaye harshe. Duk mutumin da yake azumi ya dinga sanin maganar da zai faɗa. Kaga shi yanzu mai shaidan zur, karan da bai san azuminsa ya ɓaci ba, saboda harshe ɗin nan babu abin da yake kai mutane wuta irin harshe. Don haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi magana akan haɗarin harshe. Hadithi na Annabi sallallahu alaihi wasallam ya lissafo abubuwa na alkhairi da wani ya tambaye shi abin da zai kai shi aljanna, waɗanne ayyuka za mu yi mu samu aljanna. Manzala lissafo su, ya faɗi shika-shikan musulunci guda biyar, ya faɗi muhimmancin sadaka da muhimmancin ƙiyamun laili. Duk sai da gama lissafawa sai ce, amma fa sai ka kiyaye wannan, sai ka kiyaye harshe. Idan baka kiyaye harshenka ba, duk wancan ƙoƙari da ka yi, harshe na iya zuwa ya ɓata maka su gaba ɗaya. Da harshe ake yi da mutane, yi da mutum yau mun ɗauka kamar ƙaramin zunubi ne, ba ƙaramin zunubi ba ne. Hadithi ya zo a cikin Musnad na Imam Ahmad rahimahullah, waɗansu mata guda biyu a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam suna azumi kuma sun sha wahala, sun galabaita. Tausayi ya sa aka zo aka gaya ma Annabi sallallahu alaihi wasallam ga wasu mata sun galabaita. Manzala ya ce a je a zo da su. Annabi ya ce a ba su ƙwarya su yi amai. Suka dinga amai na jini da mugunya da nama. Ya ce, to ga waɗanda kuke tausayawa, ai sun karya azuminsu, ai ba su ci abinci ba, ba su sha abin sha ba, amma sun ci naman mutum, sun yi da wata, sun ci naman wata mata da azumi a bakinsu, amma sun zauna suna yi da mutum. Don haka ke jan hankali ga masu zaman hira a bakin titi, a kafa benci, a shimfida tabarma, duk wanda ya wuce ana yi da shi. Ya kamata mutane su san wannan. Za ku iya ɗaukar Ramadan gaba ɗaya kuna shan yunwar banza da ƙishirwar banza, saboda harasa da kuke saki suna faɗin abin da suka ga dama.
To suna iya lalata muku azuminku gaba ɗaya. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam a cikin hadisin Abu Huraira yana cewa azumi sai ka kame harshenka. Ko da mutum ya zage ka ko ya maka aikin wauta, ka ce masa inni sa'imun, ɗan uwa, ni na azumi. Saboda mai azumi baya aikin jahilci. Aikin jahilci shine wato aikin wauta, aikin wauta, ka tura mutum ko ka hambare shi ko ka buge masa hularsa ya faɗi, duk aikin wauta ne. Ko ka zauna a gefen kujera ya faɗi, ka yi dariya, ka ce prank, ko ina abin da wasu ke a yau, a ce prank. Mutum ya zo ya ba mutane tsoro, su tsorata, kuma a ce prank. Musulunci bai yarda da wannan ba. Idan mutum yana da hawan jini zai samu matsala. Na ga wani wanda ya wani dattijo prank a social media, na gani da ya ja numfashi, hawan jininsa ya buga, a nan ya mutu, a nan ya faɗi ya mutu. Wai shi yana masa prank, jika ne da kaka fa, ya kashe kakansa akan prank. Saboda haka ba a yin wannan a musulunci. Kuma musulunci ba a zagi, ba sai Ramadan ba. Zagi gaba ɗaya musulunci ya hana, ya hana zagi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idan mutum ya zage ka baka rama ba, to nasa mahaifin ya zaga. Kaga ai matsala ta faru ko? To yanwa waɗannan su ne abubuwan da suke ɓata mutum azumi ta hanyar harshe. Saboda haka duk wanda zai azumi ya kiyaye harshensa. Ba komi za ka saki baki kana faɗa kuma kana azumi ba. Malamai suka ce wanda yake azumi gabansa gaba ɗaya kamata ya kiyaye, ya kiyaye harshensa daga faɗin abin da ya ga dama, ya kiyaye harshensa daga yin ƙarya, ya kiyaye cikinsa daga cin abinci ko shan abun sha ko kuma cin abin da ba halaliyarsa ba, ya kiyaye al'aurarsa daga kusantar iyali, ya kiyaye harshe, duk maganar da zai yi ya dinga aunawa. To wannan shine zai kai azuminsa lafiya. Ɗan uwa, azumi yana da wahala shi kansa. Idan ka ɗauki azumi daga asuba, to ka kai shi lafiya zuwa yammaci ba ƙaramin aiki ba ne. Sai ka taro nan, ka taro nan, ka taro nan, ka taro nan, don kada azumin ya kubuce. Saboda haka a yi taka tsantsan, Allah ya taimake mu. Sai abubuwan da suke mai azumi yana da daman ya yi su, ba sa ɓata azumi. Ma yubahu lissa'imi fi'iluhu, abin da ya halatta mai azumi ya aikata. Na farko suka ce as-sa'imu yusbihu junuban, mai azumi ya kwana da janaba, sai bayan alfijir ya keto sannan ya yi wanka. Mutum ya sadu da iyalinsa, yana iya yin sahur bai wankan janaba ba har a kira sallan alfijir, sannan ya tashi wankan janaba ya je ya sallah. Wannan shi ake nufi da haka. Ba ana nufin ya sadu da matar bayan alfijir ba. A ya sadu da matar shi A cikin dare, amma ya kwanta bai wanka ba, har ya tashi ya yi sahur, sannan ya je wanka, wanda ba laifi ba ne. Ana ganewa? Ko da alfijir ya keto, an yi kiran sallah, sannan ya je wanka kafin ya je ya yi sallah, wannan ba laifi ba ne. Sallah ce ba zai yi ta bai yi wankan janaba ba, amma zai iya ɗaukan azumi bai yi wankan janaba ba. Ana ganewa ko? An gane bambancin? Na abu na biyu shine yin asuwaki. Idan mutum yana azumi, yana iya yin ashuwaki. Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin hadithin al-Imam Bukhari da Muslim, Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa: "Laula an ashukka ala ummati la amartuhum bis siwaki inda kulli wudu'in." Annabi ce ba don kada in kuntata ma jama'a ba, in ɗora musu aiki ba, da sai in ce duk sanda mutum zai alwala ya yi ashuwaki, ya yi ashuwaki, ya samu itacen ashuwaki ya goge bakinsa. Wannan yana nuna mana muhimmancin tsafta. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam an ce a kullum yana yin ashuwaki sau takwas, sallallahu alaihi wasallam, sau takwas. Ba daidai ba ne kana musulmi ka dinga bar bakinka yana wari, kana magana ana kau da kai. In.